إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 26 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da ranar 18 ga watan goma, shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 17 a cikin jerin gwanan darussan tafsirin Alkur'ani da muke a cikin Suratul Isra a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu tashi aya ta 100 a cikin Suratul Isra. Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
يا فرعون وإني لا.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah jalla wa ala ya ce ce ne wannan umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci mushrikan Makka da wannan khitabi. Da ku ne ba wasunku ba suke mallakar taskokin rahamar Ubangiji na, idan la amsaktum, to da kun riƙe, wato da kun yi rowa, khashyatal infaq, saboda tsoron ɓatarwa, tsoron ciyarwa, saboda jin tsoron cewa in kuna bayarwa za su ƙare. Wa kana al-insanu qatura, dan adam ya kasance mai yawan ƙauro ne. Yayin da wato cikin ayoyin da Quraishi suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar da shi, ya kawo, ya zo musu da ita, shine wato ya mayar musu da Makka ta zamanto wato ta zamanto lambuna, cike da lambuna, Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Wato Makka ta zamanto a lambuna na inubai da dabinai, kuma ga ƙoramu suna gudana a tsakankani, wato su samu wannan wadatar irin yadda mutanen Ta'ifa suke da wannan. To kaga abin neman duniya ne. To shine Allah ya ce inda irin wannan ma ta zo musu da riƙewa za su, rowa za su, saboda ɗan adam wanda yake ba shi da imani, Allah haka Allah ya halicce shi. Wato an halicce shi kanu, wato qatur shine mai tsananin ƙwauro, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Mutum an halicce shi halu'a, wato mai tsananin son abin da yake ba nasa ba na wani, mai kuma tsananin ƙwauro da abin da ke hannunsa. Idza massahu sharru, idza massahu alkhairu manu'a, idza massahu sharru jazu'a. In sharri ya same shi sai raki, yayi ta kwarmato, yayi ta kuka, yau gari ba kyau, al'amarin ba daɗi, yau kullum kuka. Wa idza massahu alkhairu manu'a, in alheri ya same shi kuwa sai ya hana yi shiru, ba ma zai faɗa ba, ballantana a san ya sani, ballantana a ce ya bayar. Manu'a kuma wannan siga ce fa ta abin nan mubalaga, mai tsananin hanawa, mai tsananin hanawa. To haka ɗabi'ar ɗan adam take. To wanda yake da haka, ta ya za Allah ya shimfiɗa masa irin wannan arzikin? Shine Allah ya ce musu don ya nuna musu wato mummunan halinsu da mummunan ɗabi'arsu, wadda da wannan ɗabi'ar ba mamaki idan sun ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin ƙwauro, cewa da su ne ba wasu su ba. Wannan uslubin kun ga an ƙaddamar da, wato an ƙaddamar da al-ism akan wato shi fi'il, akan jumlar fi'iliya, domin nuna al-ikhtisas. Ay law antum la ghayrukum tamlikuna. Kuma wannan law a ka'idar larabci abin da yake zuwa bayan ta fi'ili ne, shi sa suke kaddara law tamlikuna antum tamlikuna. Shi antum tamlikuna ɗin nan yana fassara fi'ilin da ya share ne, da ku ne ba wasunku ba suke mallakar abin da a wato taskokin rahamar Ubangiji na. To wannan akwai tabbatar da cewa rahamar Ubangiji jalla wa'ala tana da taskoki. Allah yana da taskokin rahama. Allah yana da taskokin rahama. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu mafatihu khaza'inil ard fa wudi'at fi yadi, an bani mabuɗan taskokin arzikin ƙasa aka danƙa su a hannuna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga da wannan kyautar, da wannan wadatar, da wannan yalwa arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya bar duniya alhali wato silkensa ya bayar da shi jingina saboda karɓan wato ash-sha'ir, alkama wadda ake yin kulli a yi gurasa domin cin iyalinsa, saboda baya tarawa. Sallah aka yi, ana idar da sallar la'asar aka ga ya fita cikin gaggawa, har hankalin sahabbai ya tashi. Da ya dawo shine sai yake gaya musu ya tuna wani dunkule na zinare da aka zo da shi na sadaka, bai riga ya raba ya ba ma waɗanda suka wa ya ba ma ahalinsa ba. Yace sai ya ji tsoro kal al'amarin Allah ya zo na ajali, alhali bai yi wannan ba. Isa matuƙa wajen rabuwa da abin duniya. To amma su ba haka suke ba, su ba haka suke ba. Kuma ishara ga cewa to kaga Allah jalla wa ala shi haka yake, kaga shi bayarwa yake yi, saha al-laila wa saha al-laili wan nahar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi mal'a la tughiduha nafaqa, hannun Allah cike yake, ciyarwa, batarwa, bayarwa ba ta kafe hannun. Aka kamanta hannun Allah da wato a kafewar ruwa, wa ghibal ma'u, kamar yadda Allah ya ce wa ghibal ma'a la taghiduha an-nafaqa, ciyarwa ba ta sa hannun Allah ya zamanto ya kafe. Rijiya in ta kafe ne kenan ba ta ba da ruwanta. To Allah Maɗaukakin sarki shi hannunsa ba haka yake ba. Saha'ul laili wan nahar, me yin mamakon kyauta dare da rana.
Yace ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ard, kun ga abin da Allah ya rinka bayarwa tun daga halittar sama da ƙasa. Falan ya ce fa innahu lam yaghib ma fi yadihi, abin da ke hannun Allah bai tawaya da komai ba, wato bai kafe ba, har yanzu bayarwa yake yi, har yanzu bayarwa yake yi. Saboda haka Allah ka bamu, Allah ka bamu ƙasar mu, Allah ka bata. To kuma wato wannan wato shi rowa yana lizimtar shirka da mulazimi ne ga shirka, don dukkan mushriki marowaci ne, saboda baya godiya ga ni'imar Allah. Domin godiya ga ni'imar Allah shi za ta sanya ka ka bayar. To wanda ko yayi shirka da Allah ya ki gode ma Allah, don haka ya zamanto wato babban marowaci. To kuma ya nuna kan cewa imani baya tafiya tare da rowa. Daga ɗabi'ar mai imani ya zamanto mai bayarwa, alal aƙalla ka bada haƙƙin Allah. Dan in dai kai imani akwai haƙƙi da Allah ya ɗora maka kan cewa sai ka fitar da shi, wanda da wannan ne fitar da wannan haƙƙin zaka rabu da cutar da kowane ɗan adam yake da ita ta wannan ƙauron. Duk ɗan adam haka aka halicce shi, innal insana khuliqa halu'a. To amma dai Allah ya ce illal musalli, sai masallata. Dan a cikin sifarsu wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum, wanda a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne ga mai roƙo da kuma wanda aka hana shi baya roƙo din. To kuma Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana sunnar Allah cewa Allah yana da mala'iku biyu da suke saukowa kullun gari ya waye. Ɗayan su zai ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah mai bayarwa Allah ka bashi mayewa. In ya bayar sai wani ya zo. Ɗayan kuma zai ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, mai riƙewa yana hanawa shi kuma ka bashi halakar dukiya. Shi ne wani malamin mu yake cewa wato sadakar sassafe tana da albarka don ta dace da wannan addu'ar. Don lokacin da sassafe suke wannan sadakar, kullum da sassafe suke yi. Idan kun tuna, kun san al'adarmu, ƙasarmu ta taso a bisa tarbiyyar musulunci. In ba ku manta ba, za ku ga mutane a cikin al'ummarmu a da, da safe za ka ga sun fito suna sadaka, ko sadakar koko da ƙosai, ko sadakar waina, ko sadakar sisi sisi, kwabo kwabo, haka za ka ga ana yi da safe. To sanin wannan hadisin ne da ya tasiri a cikin al'ummarmu. Haka ba wani karatu ba za su gaya maka ga hadisin ba, amma haka suka tashi suka ga tarbiyyar musulunci, wato tasirantuwa da musulunci a wannan al'umma. Saboda ina mamakin waɗanda suke ganin wai za su raba wannan al'umma da tasirin Shehu Usman Dan Fodiyo. Albarkar tajdidin addini ne yasa wannan koyarwar ta addini ta riga ta shiga cikin al'adarmu, da mai karatu da mara karatu ya tarbiyyantu da tarbiyyar addini. Tasirin ya rayar da sunna da suka yi, da kashe bid'a, da jaddada addini shine. Saboda haka waɗanda suke yin wannan, kamar yadda ake faɗa ne, kanatihin sakhratan yawman liyuhinaha falam yadirha wa auha qarnahu alwa'ilu. Wato kamar kun san akwai ɗan taure alwa'il wanda yake yawo akan dutse, wanda yake yawo akan dutse, wai shine yake gwada ƙarfinsa, sai ya je ya samu dutse ya rinka tunkuyarsa da ƙahonsa, yana tunkuyarsa da ƙahonsa, yana so ya gwada ƙarfinsa, ya gani wato zai raunana dutsen, ya ruguza dutsen, ya mayar da shi turɓaya. Sai ya ce kamar wannan ɗan tauran ne da yake sukan dutse domin ya raunana shi, falam yadirha, bai cutar da wannan dutsen ba, wa auha qarnahu alwa'ilu, amma ɗan taure sai ya raunana nasa ƙahon, sai ƙahon nasa ya kararraye ko ya jina jina. To kamar wannan ne waɗanda suka riga suka samu wannan matsayi, wanda ya zo yana sukan su, to kamar ɗan taure ne yake nema ya rinka sukan babban dutse, yana tsammanin zai ruguza shi, sai ya zamanto kansa ya cutar, kansa ya halakar, su ne za su halaka.
Su ne za su yi rauni, amma ba dai su taɓa su shehu ba, ba dai su ruguza su shehu ba. Saboda haka kaga wannan na faɗe shi ne saboda waɗanda suka yi ihsani mu san haƙƙinsu na ihsani, domin yin wannan shine zai nuna kan cewa mun yi godiya ga Allah akan wannan, domin duk wanda baya gode wa mutane baya gode ma Allah. Ba ga tasirin shi yasa to ana so a rinka yin sadaka da safe, da jijjifi da safe. Saboda in za ka taho sallar asuba ka ɗan riƙo ɗan wani abu, komai ƙanƙantarsa, kada ka raunana ma'arufi komai ƙanƙantarsa, ka samu kai don ka samu wannan addu'ar ta mala'ika, domin mala'ika zai ce Allahumma ati munfiqan khalafa. To a lokacin da yake addu'ar kana bayarwa, maiwa za ta zo. Amma in ka koma ka riƙe kana ta a lokacin nan ne kake ɗauko accounts kana gani, ka ga alert nawa ka samu, ka ga balance ɗinka a wannan bankin, balance ɗinka a wannan bankin, amma ka ƙi bayarwa, to sai ka ji tsoro a lokacin ake maka addu'a Allahumma ati munfiqan khalafa, musamman kuma wal iyad billah in ka hana haƙƙi. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Haƙiƙa tabbas mun ba ma annabi Musa, mun ba ma Musa shine annabi Musa ibn Imran alaihi salatu wassalam kalimullah, tis'a ayatin, ayoyi guda tara, bayyinatin, bayyanannu, bayyanannu. Muka Allah ya ce ya bashi ayoyi tara bayyanannu. Fas'al bani Isra'il, sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi bani Isra'il, id ja'ahum, yayin da annabi Musa ya zo musu da waɗannan ayoyi din, faqala lahu fir'aun, sai fir'aun ya ce masa inni la azunnuka ya Musa mashura, ni ina tsammanin kai Musa mutum ne wanda yake mai sihiri, mutum ne wanda yake mai sihiri, wato an yi rinjaye akan tunaninsa da hankalinsa. An yi rinjaye wannan, wato yana ya ce azunnuka saboda zato ne. Fir'auna yana ta gani ya yi mamaki, ta za a yi shi da yake cewa shi ne ubangijin mutanen Misra, annabi Musa ya zo ya ce masa akwai wani ubangiji. Ya ce wa ma rabbul alamin, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, me ubangijin talikai? Ya ce rabbu samawati wal ardi in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un, ba ku jin wannan magana? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwali, ce ubangijinku ubangijin iyayenku da suka gabata. Yace qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. To ka gani shine wannan, ai an taɓa hankalinsa daga cikin jerin gwanan abubuwan da ya faɗa, saboda yayi mamaki. Yana shi yasa aka ce inni Allah ya hikayar maganarsa da cewa zato yayi zato, saboda ya faffaɗa abubuwa da dama daban-daban akan annabi Musa, dan ya rasa wani irin mutum ne wannan, wani irin mutum ne wannan. Ya taso a cikin gidansa. Alam nurabbika fina walida wa labithta fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Duk ya ga yana mamaki, to ta yaya za a yi zo yi irin wannan magana? Shi yasa aka kawo zannu a nan wajen, dan zato ne, tunda ba magana ɗaya kawai ya faɗa ba, tunda ma sai da ya tambayi ma mutanen nasa suka ce inna hadha la sahirun alim, ai wannan wato ɗan dabo ne, mai sihiri, mai sihiri ne, gwani masani a cikin sihiri. Saboda haka zato ne yake, haka ya ce ma annabi Musa. To Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wannan domin ya zamanto cewar wato waɗanda ake karanta aka saukar da alƙur'ani a yayin da suke nan su Quraishi da suke ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ayoyi, to sai Allah ya kamanta su da bani Isra'il da mutanen Fir'auna, cewa Allah ya ba ma mutanen Fir'auna tis'a ayatin bayyinati, ayoyi guda tara bayyanannu. Ayoyin da Allah ya ba ma annabi Musa suna da yawa, amma Allah ya keɓance guda tara da ambato. To shine malamai suka yi saɓani, sun yi ittifaki akan guda biyar waɗanda Allah ya ambace su a cikin suratul Araf. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalati. Waɗannan malamai duk sun yi ittifaki, malaman tafsiri, cewa biyar ɗin nan suna cikin waɗannan tara. A tufan shine ruwa mamako, ruwan tufana da ya rinka haɗiye gidajensu. Wal jarad da fari Da fari waɗanda suka zo suka cinye amfanin gonansu. Wal qummal, da kuma kwarkwata. Wadda da kwaɗi. Kwaɗi wato in dai baƙibɗe ya zo zai sha ruwa sai ya zamanto kwaɗo. Ko ruwa ya zo, ko ɗan bani Isra'il ya zo ya ce ba ni ruwa in sha, ni ruwan gidana ya zama kwaɗo. In ya sa ruwa a bakinsa ya ce buɗe bakinka in zira maka, yana tofa masa ruwan a cikin bakinsa sai ya zama kwaɗo. Ba ruwan sha sai kwaɗi. Waddam, da kuma jini, ruwansu kawai ya koma jini. Kuma nasu ne kawai banda na bani Isra'il, nasu banda na bani Isra'il, ƙibɗawa mutanen Fir'aun. Waɗannan ai sun isa su zamanto aya, su san cewa wannan daga Allah yake. Shi yasa falamma waqa alaihim ar-rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Sun san aya ce. Yayin da annobar ta zo musu sai suka kirawo Annabi Musa suka ce idan ka yaye mana wannan annoba saboda alkawarin da Ubangijinka ya yi maka, to mu kuma za mu yi imani da kai mu sakan maka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin balighuhu idha hum yankuthun. Amma yayin da Allah ya yaye musu wannan ya zuwa ga ajali wanda su za su bi kai zuwa gare shi, sai gashi sun warware alkawarin da suka yi ma Allah. To waɗannan biyar ɗin suna ciki. Kun ga ayoyi ne bayyanannu da suke nuna kan cewa Annabi Musa daga Allah yake. Dan haka ma suka je suka ce masa ya roki Allah kan ya yaye musu. Kuma ba lokaci ɗaya suka zo ba. Da attufana ya zo suka ce a yaye musu, Annabi Musa ya yi addu'a Allah ya yaye. Sai gashi yabanya ta fito sakamakon mamakon ruwa da ya shiga ko ina. Sai suka ce au, ashe ma abun ma mu ni'ima ce ma ba mu sani ba, har muke cewa a yaye ta, ga ni'ima ta zo za a yi girbi. To sai kuma aljarad, sai babe fari suka zo duk suka cinye amfanin yabanya. Shi ma suka sake addu'a, Annabi Musa ya yaye musu. A koyaushe fa suna yin addu'a. To waɗannan biyar ɗin ayoyi ne bayyanannu. To sauran guda hudun shine malamai suke saɓani. Abdullahi ibn Abbas ya ce al'asa, akwai sandan Annabi Musa, wal yad, da hannunsa, da in ya sanya shi a hamatarsa in ya fito sai ya rinka kyalkyali, ba irin na cutar baras ba. Wa naqsin min ath-thamarat, da kuma tawayar wato amfanin gona, wasinun, wanda su ma a cikin surat Ali Imran aka faɗa. Na walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. A cikin suratul A'raf da wace ne ce? Ali Imran, A'raf, na'am, suratul A'raf. Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina, sune shekarun fari, ita ce ɗaya. Wa naqsin min ath-thamarat, da tawaya na amfanin gona, ai girbi gashi an yi ruwa amma ai girbi babu. To kun ga guda huɗu din kenan su suka cika tara ko? Saboda haka muna da al'asa, sandan Annabi Musa, al-yad, hannunsa, da as-sinun, shekarun fari, wato fari da aka samu, wa naqsun min ath-thamarat, da kuma tawaya na kayan amfanin noma. To sannan sauran biyar din wanda suka zo muka ambace su a cikin ayar a tufana wal jarad zuwa ƙarshen ayar. Wani an rawaito daga Ibn Abbas. A wata riwayar an rawaito daga Malik kuma shi ma ya ce guda huɗu din su ne sandan Annabi Musa da kuma hannunsa da kuma albahar, teku da ya dare Annabi Musa ya wuce ta cikinsa, da kuma alhajar, sanda, wato dutse, wanda wa idhistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata ashrata ayna. Wannan dutsen da in Annabi Musa ya dake shi da sandansa sai idaniyar ruwa 12 su fito. Kowace kabila ta san idaniyar ta, sai su layi ba rigima bisa tsari. Wannan ita ma suka Imam Malik ya ce wannan ayar ce.
Ashahid, ayoyin Annabi Musa fa suna da yawa, amma Allah ya keɓance guda tara da ambato, wanda yake nuna kan cewar tunda aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Bani Isra'il, waɗanda aka ce ya tambaya Bani Isra'il na zamaninsu, na zamaninsa sallallahu alaihi wasallam, saboda suna takama da kan cewa su ne suke da ilimin littafi, kuma su ne suke goyon bayan mushrikai su tura musu tambayoyin da za su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ka tambaye su me ya faru yayin da Annabi Musa ya zo musu, me ya faru. To idan suka faɗa dole za su gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To ba makawa sai su zamanto cewar ko dai su imani ko su tabbata kan cewa su masu mukabara ne. Amma wannan matsayi nasu da suke takama da shi na kan cewa su ne alƙalai, su ne suke da ilimi, su aka ba ma littafi, ya riga ya gama tashi. Amma Allah ya ƙyale su su zauna domin su zamanto shaida ga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su gaskata shi. To an ce waɗannan Banu Isra'il na zamaninsa ya tambaye su, to zai ga wannan kissar shine abin da Allah ya faɗa cewa Fir'auna ga abin da ya ce. To da Fir'auna ya faɗi wannan, sai Allah ta'ala ya ba mu labarin abin da Annabi Musa ya ce. Qala laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ard. Annabi Musa ya ce wallahi ka sani ma anzala ha'ula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan wato ayoyi sai ubangijin sammai da ƙasa. Bai ma ambaci sunan Allah ba, sai ce ubangijin sammai da ƙasa, wanda yake sama da ƙasa duk nasa ne. Ba kai da kake cewa kai ne rabbukumul a'la ba, wanda kai kake cewa alaysa li mulku Misra, kai iyakarka kenan Misra. Shi ko wanda ya saukar da wannan ubangijin sammai ne da ƙasa, don ya nuna girman wanda ya saukar da kuma girman ayoyin. Kuma ya ce basair, waɗannan ayoyi wato hujjoji ne da suke shiryar da mai basira, ko kuma wato su akan kansu basira ne. Asalin basira shine tafarkin hujja, wato tafarkin hujja ya zuwa ga sanin gaskiya. Wato ya saukar da waɗannan ayoyi don su zamanto hanyar shiriya ya zuwa ga gaskiya, musamman ganin yadda Allah ya saukar da ayoyin a lokuta daban-daban. Don kaga hatta abin da ya zo da shi na sanda da hannu, ai ya zo da shi da suka tambayi aya. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Fa'alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Kaga su suka ce in kunta ji'ta bi aya, in ka zo da aya to ka zo da ita. Shine ya zo da wannan. Kamar yadda waɗannan Quraishu suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ba za mu imani da kai ba har sai ka ɓuɓɓugo mana da idaniyar ruwa daga ƙasa. Suka nemi ayoyi waɗanda suka ambata wanda muka karanta su a karatunmu na satin da wannan wancan satin. To haka su ma ake kamanta su da Bani Isra'il. To kamar yadda Annabi Musa ya galaba akan Fir'auna, haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai galaba akan Quraish. Kamar yadda Quraishu suka tambayi a kawo musu da aya, ai ba su ne suka fara ba. Bani Isra'ila wato mutanen Fir'auna su ma da sun yi wannan, amma da suka yi da ayar ta zo musu bata amfane su ba. Saboda haka waɗannan ma in ayar ta zo musu ba za ta amfane su ba. To Allah ta'ala ya ce sai Annabi Musa ya ce basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mathbura, kuma ni wallahi ina tsammanin ka kai Fir'aun mathbura ai mahluka, kai halakakke ne. Wata fassarar ta mathbur shine maghlub, kai wanda za a yi rinjaye a kansa ne. Wato aka yi masa psychological warfare, aka gaya masa cewa kai Fir'auna ni ina zaton ka ƙaryarka ta ƙare. Wannan kun ga wata marhala ce, wa illa ai abin da Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa zance mai taushi. To amma bayan lokaci akwai lokacin da Allah da Annabi Musa yayi addu'a ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim. Allah ka shafe dukiyoyinsu, ka sanya zukatansu su kekashe, fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, yadda ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Wata marhala ce bayan wa'azin da wa'azin da wa'azin, Ya ga yanda suka zamanto, kamar yadda annabi Nuhu shi ma ya ce mutanensa wala yalidu illa fajiran kaffara, ba za su haifi kowa ba sai fajiri mai yawan kafirci. To Annabi Musa akwai marhalan da har ta kai bai gaya ma Fir'auna qaulan layyinan ba, lokacin bayan hujja ta riga ta gama tabbata a gare shi. Kaga kamar a nan ya ce masa laqad alimta, ka sani kai Fir'auna, ka sani, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, suka yi musu da ayoyin Allah. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, zukatansu suna da yaƙini cewa gaskiya ne, zulman saboda zalunci, zulman wa uluwa saboda zalunci da girman kai da jiji da kai, suka yi imani. To yayin da mutum hujja ta ya zamanto kan cewa azzalimi ne mai girman kai, to shine Annabi Musa sai ya gaya masa wannan, ni ina tsammanin ka kai Fir'aun halakakke ne, halaka zaka kuma rinjaye za a yi kanka. To kuma abin da ya faru din kenan. Al-Kisa'i ya karanta wannan ayar laqad alimtu, ya ce laqad alimtu ma anzala haula'i. Allah, Annabi Musa ya jingina sanin ya zuwa ga kansa, ya ce na sani, ni na sani cewa ba wanda ya saukar da waɗannan sai ubangijin sammai da ƙasa. Wato ya gaya ma Fir'auna ta babin in kai baka yadda ba to ni na yadda. Domin a shi kansa wato wanda kake ganin girmansa, wanda kake shayinsa, kuna tsammanin Fir'auna baya shayin Annabi Musa da irin abubuwan da ya gani bayan ya ga a sahara wanda yake ji da su sun yi faɗi sun yi imani da shi, suka faɗi suna masu sujada, a ce bai ɗauka Annabi Musa yana da wani sha'ani ba. To idan sanin da ya cewa yana da wani sha'ani, in Annabi Musa ya ce na sani cewa Ubangiji ba wanda ya saukar da waɗannan sai Ubangijin sammai da ƙasa, wannan zai sa Fir'auna ya ce to kaga fa wannan da nake gani mai wannan sha'ani shi ma fa ga abin da yake faɗa ba, yana kan ilimi, shi kuma ya san kan cewa laisa ala shay, ba akan wani abu yake ba, wannan zai girgiza shi. Saboda haka shi ma taujihin wannan ƙira'a taujihi ne sahihi, duk da yake shine kadai daga cikin alqurra'u sab'a, alqurra'ul ashara ya karanta ta da laqad alimtu. Kuma Annabi Musa ya ce inni la azunnuka, yayi amfani da zannu a nan tare da cewar Allah ya sanar da shi cewa ya karɓi addu'a sa, qad ujibat da'awatukuma, saboda haka ya san annabi, ya san Fir'auna halakarsa za a. To amma ladabi yayi da Allah, sai ce ina zatonka, bai ce ina da yaƙini ba, saboda al'amari ne a hannun Allah. Allah ba zai iya yafe ma Fir'auna ba? Ba a cikin ikonsa ba ne? To me zai hana shi? To kun ga ladabin annabawa kenan da Allah. Abin da yake na Allah ne sai su ƙyale ma Allah, sai su yi ladabi. Mu ko yanzu na Allah ma shiga muke yi. To kun ga ladabi shine wannan abin da wannan Ibn Ashur abin da ya ishara gare shi kenan a tafsirinsa. To Annabi Musa ya faɗi azzannu, zato, tare da cewa yana da yaƙinin cewa Fir'auna halaka zai yi, saboda ya ladabi da Allah. Saboda wane ne zai ce Allah dole kai kaza? Ba wanda ya isa ya faɗa. Saboda haka sai ya ladabi ga Allah jalla wa ala. Allah ta'ala ya ce fa arada an yastafizzahum min al-ard, sai Fir'auna ya so ya girgizar da su domin ya fitar da su daga ƙasa. Ƙasar da ake nufi al-ard a nan Misra, ƙasar Misra, wanda yake cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Mulkin garin Misra, ƙasar Misra, ba ni ne nake da ita ba. Saboda haka al-ard ɗin da ake nufi ita ce ƙasar Misra. Wato Fir'auna ya so ya girgiza su da hanyar jefa razani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya raina hankalin mutanensa sai suka yi imani da shi, sai suka yi biyayya gare shi. To nan kuma ya so ya yi ma bani Isra'il, ya nufin ya girgiza su ta hanyar launin uslubi daban-daban na girgizawa domin ya fitar da su daga cikin ƙasa. Allah ya ce fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a, sai muka nutsar da shi da waɗanda suke tare da shi jami'an dukkaninsu. Wato a cikin shi wannan ruwan da yake alfahari da shi, yana cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, alfaharinsa da yake kenan, Waɗannan ƙoramu da kuke gani suna gudana a ƙarƙashina. To wannan abin da yake alfahari da shi a cikinsa Allah Maɗaukakin sarki ya halaka shi. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'il, Allah ya ce kuma muka ce ma bani Isra'il a bayansa, wato a bayan mun halakar da shi, uskunul arda, ku zauna a cikin ƙasa, wato ƙasar Sham. Nan al'ard ba ita ce waccan al'ard ɗin ba, waccan al'ard ɗin ta farko Misra, wannan kuma Sham, ƙasar Sham, inda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da bani Isra'il. Uskunul arda fa idza jaa wa'dul akhirah, idan alƙawarin lahira ya zo, shine alƙawarin tashin alƙiyama, ji'ina bikum lafifa, za mu zo da ku gabaki ɗayan ku tare, da ku da maƙiyan naku, ku ɗin ma da dukkan ƙabilunku daban-daban. Allafif su ne waɗanda suke cakuɗuwa da juna. Allah ya ce za mu zo da ku gabaki ɗaya. Wato wannan alƙawarin Allah ne a cewa wato tashin alƙiyama haka nan za a tashi mutane a cakuɗe da juna, da wannan ƙabila da wannan ƙabila da wannan da mumini da kafiri, da haka za a tashi. Shine annashir. Sannan a tattaro kuma a zo waje ɗaya, alhashir kenan. Na'am.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
To wannan kuma kirari ne Allah yake ma Alƙur'ani. Kirari ne Allah yake ma Alƙur'ani da waɗanda suka yi imani da shi. Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi. Gaskiya a nan ai wato da abin da yake zai tabbatar ma da mutane gaskiya a rayuwarsu da maslaha da shiriya, da shi ne Allah ya saukar da Alƙur'ani. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiyar ya sauka, wato abin da ya sauka da shi na umarce-umarcensa da hane-hanensa da labarurrukansa dukkaninsa gaskiya ne. Saboda haka waccan gaskiyar ba ita ce aka sifanta ba a ɗaya gaskiyar. Wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi, haka Ibnu Atiya ya faɗa. Da gaskiya muka saukar da shi, ai da abin da zai tabbatar ma da mutane maslaha, da shi aka saukar da Alƙur'ani. Wato Allah ya saukar da Alƙur'ani ne don shiriyar mutane. Shiriyar nan ita ce su zamanto akan daidai ba akan kuskure ba, su zamanto akan shiriya ba akan ɓata ba, su zamanto akan tafarkin, su zamanto akan gaskiya ba akan ƙarya ba, su zamanto akan shiriya ba akan ɓata ba, su zamanto akan maslaha ba akan mafsada ba. Wannan duk shine Alƙur'ani, da wannan Allah ya saukar da shi, kuma da gaskiyar ya sauka, da kuma ya sauka Sai ya sauka da abin da zai tabbatar da wannan manufar tasa ta gaskiyar da ya sauka domin ta. To sannan sai bayan Allah ya faɗi wannan cewa Alƙur'ani da gaskiya ya sauka, ita ce ta hukunta wato saukar da Alƙur'ani da kuma gaskiyar ya sauka. Saboda haka ya sauka da gaskiya, babu yadda za a yi a canza shi, babu yadda za a yi gaskiya ta zai ke masa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wato ƙarya da ɓata ba za ta zai ke ma Alƙur'ani ba ta gabansa ko ta bayansa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saukarwa ne daga sarki Ubangiji gwani abin yabo jalla wa'ala. To sannan sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ko mu aiko ka ba face mai faranta rai, mai bishara ga duk wanda ya imani cewa dan aljanna ne, wa nadhira ko mai gargaɗi cewa duk wanda ya kafirta wato dan wuta ne. Baka da wani haƙƙi, baka da wani nauyi ba wannan ba. Ba mu aiko ka ba sai domin wannan, ba dan ka zo ka nuna musu abin ban mamaki ba ne, ko dan ka zo ka ce kai kana da ƙarfi irin na mala'ika, ko za ka yi abin da yake Allah ne yake yi, ba dan wannan muka aiko ka ba. Saboda haka su daina ma neman wannan daga gare ka ya Rasulallah. Kuma wannan ya ishe ka cewa Allah ya aiko ka mubashiran wa nadhira, mai faranta rai kuma mai gargaɗi. Wa qur'anan faraqnahu, kuma alqur'ani ne muka rarrabe shi, wato muka saukar da shi daki daki daban-daban a cikin shekaru 23, muka bayyana shi, muka bambance a cikinsa tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk wannan ma'anoni uku suna ciki. Faraqnahu, muka rarrabe saukarsa, kuma faraqnahu ay bayyanahu wa sharahnahu, muka bayyana shi, muka yi sharhinsa, kuma faraqnahu muka bambance gaskiya daga ƙarya a cikinsa. In kana neman bayanin gaskiya da za ta hana ka bin ƙarya, to yana cikin Alƙur'ani, domin duk abin da ke cikinsa shine gaskiya, duk kuma abin da ya saba masa shine ƙarya, shine ɓata. Litaqra'ahu 'ala an-nas, domin ka karanta wannan Alƙur'anin 'ala an-nas ala mukthin, a sannu sannu, wato lokaci lokaci, shine al-muks ay al-muhul, wato kaɗan kaɗan, domin su fahimce shi, domin saukar da shi kaɗan kaɗan aysaru lil hifz, shine yafi sauƙi ga a haddace shi, wa awanu ala al-fahm, kuma shine yafi ba da iko, shine yafi taimakawa wajen a haddace shi. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suka ce dan me ba saukar masa da alqur'anin ba jumla ɗaya, lokaci ɗaya, gaba ɗaya a saukar da shi. Allah ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adak, haka nan muka saukar da shi domin mu tabbatar da zuciyarka da shi, mu tabbatar da tunanin da zuciyarka da shi, wato shine zai taimaka ka samu ingantacciyar fahimta. Haka ake saukar da aya, wani lokaci aya ɗaya, wani lokaci aya biyu, wani lokaci ayoyi. Ba a saukar da sura guda ɗaya jumlatan da baki ɗaya ba sai suratul an'am. Suratul an'am aka saukar da ita jumlatan wahida, kusan izifi biyu haka aka saukar da ita. Amma alqur'ani haka ake saukar da shi munajjaman. Shine yanan Allah ya ce litaqra'ahu 'ala nasi ala mukthi, dan ka karanta shi ga mutane da sannu sannu, wato a lokaci bayan lokaci. Wa nazzalnahu tanzila, ko muka saukar da shi daki daki, wani abu bayan wani abu, muka sassaukar da shi a hankali. In wannan aya ta zo sai wannan aya ta zo, in wannan sura ta zo sai wannan sura ta zo. Domin a cikin wannan akwai fa'idar jin cewa Allah jalla wa'ala yana kula da al'umma, yana da kula da musulmi. Domin a kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira, ba za su zo maka da wani misali ba face mun zo maka da gaskiya da kuma tafsiri mafi kyau. In suka kawo wata tambaya sai amsa ta zo daga Allah. In suka kawo, in su kansu musulmi suka ce menene bayanin kaza ya Rasulullah, sai aya ta sauko, yas'alunaka anil anfali, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil khamri wal maisir. In suka yi tambaya sai aya ta sauko. Shi yasa Ummu Aiman da Abubakar da Umar suka je suka kai mata ziyara bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya ce zo mu je mu ziyarci Ummu Aiman, Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta. Mu ma ne abin da muke yi saboda wafa'insu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta abin da yake yi na ziyarce-ziyarce sai sun bi shi, sun ci gaba da yi in baya nan abin da ya saba yana yi. Da suka je sai da ta gansu sai kuka. Sai ta ce, suka ce mata, kukan me kike yi? Ai abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wajen Allah ya fi masa wannan duniya. Sai ta ce, ai ba ina kuka bane saboda cewar manzon, ban san cewa abin da yake a lahira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi masa nan ba. Yace ina kuka ne saboda yanzu Jibrilu ya daina saukowa da Alƙur'ani. Sai su ma suka fashe da kuka don suka riski girman wannan rashin. Saboda haka koyaushe abu ya faru, Jibrilu ya sauko ya karanta ma annabi sallallahu, ya isar ma da annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Wannan yana sa al'umma ta ji kan cewa suna cikin al'inayatur rabbaniyya, kulawa ta Ubangiji, kulawa ta Allah. Allah yana kula da su. In wani abu ya faru, ba zai bar su da kawukansu ba, ba zai bar su ga al'adu ba, ba zai bar su ga tunaninsu ba, bal zai zo ya ce musu ga jawabi, ga inda za ku, ga inda za ku. To wannan shi yafi komai ƙarfafa imani, linusabbita bihi fu'ada, shine zuciya sai ta tabbata akan cewa lalle muna tafiya tiryan tiryan akan tafarkin daidai. To shine Allah ta'ala ya ce wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi daki daki, saukowa bayan saukarwa, gwargwadon maslaha da ake neman ta a saukar ayar. To sannan Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarce shi ce qul aminu bihi aw la tu'minu, ce ne ku yi imani da shi alqur'anin ko ma kada ku yi imani. Wannan tahdid ne, wannan narko ne, ban tsoro ne, ban tsoro ne, domin ya nuna musu cewa imaninsu da alqur'ani ba zai ƙara ma alqur'ani kamala da cika ba, kafircinsu da alqur'ani ba zai kawo ma alqur'ani tawaya ba. Yanzu kamar waɗanda suke ƙona alƙur'ani, irin 'yan Denmark da suka zo suka taru suka ƙona alƙur'ani, wanda ya tara aka yi wannan taron ƙona alƙur'anin sai gashi yana cikin wanda suka musulunta, ya je ya musulunta, ya je ya musulunta. To wannan ƙona alƙur'ani da suka ya tawaye alƙur'ani da wani abu? To shine don ka san cewa alƙur'ani gaskiya ne, ba zawarcin mutane yake ba. Yanzu ɗan siyasa ya isa ya ce wannan ku bi ni ko kar ku bi ni duk ɗaya, ya isa ya faɗa? Shi domin shi neman jama'a yake yi. To ita ko gaskiya ba neman jama'a take ba, ba neman jama'a take ba, jama'a su ne za su nemi gaskiya. Shi yasa sai Allah ya ce ko ku imani da shi ko kada ku imani da shi. Innal ladina utul ilm, waɗanda aka ba su ilimi gabanin alqur'ani, su ne ahlul kitab, irin su Waraqata bin Nawfal, irin su Zaid ibn Amr ibn Nufail, irin su Abdullahi bin Salam. An ba su ilimin littafi kafin zuwan alqur'ani. Idza yutla alaihim, in aka karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, sai su faɗo akan haɓoɓinsu suna masu sujada. Saboda ilimin da suke da shi suna jinsa sai su san cewa wannan haƙiƙa daga Allah yake. Kamar yadda Waraqata bin Nawfal yace hadha an-namusu alladhi anzala Allahu ala Musa, wannan shine mala'ikan da Allah ya saukar akan ga Annabi Musa. Yace yana dama ya san za a yi annabi a cikin al'ummar ƙarshen zamani, ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika Abdullahi bin Salam shi ma yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace fuskar ka ba fuskar makaryaci bace. To Allah nan ya yabe su, yace waɗanda aka ba su ilimi gabaninsa, idan aka karanta musu alkur'ani sai su fada akan haɓoɓinsu. Nan an faɗi haɓa domin a yi ishara, domin haɓa ita ce take mafi kusantar ƙasa ga ɗan adam a fuskarsa, ita take fi kusa da ƙasa. Saboda haka yayin da mutum zai yi sujada, haɓarsa ita take soma zuwa ƙasa, saboda ita ce take kusa da ƙasa. To amma kinaya ne ga cewa su faɗa akan fuskokinsu suna masu yin sujada, wato ishara ga cewar girmama Allah Shine yake kama zuciyarsu yayin da an aka karanta musu ayoyin Alqur'ani. Wa yaquluna subhana rabbina, kuma suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, wato suna tsarkake shi da barin sabawar alkawarinsa da yayi na cewa zai aiko annabin ƙarshen zamani. In kana wa'du rabbina la maf'ula, haƙiƙa alkawarin Ubangijinmu abin aiwatarwa ne. Wato su waɗanda aka ba su littafi na ahlul kitab, saboda sun san cewar annabi zai zo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi alkawari. To daga an karanta musu ayoyin sai su faɗi suna masu girmama Allah, suna masu tsarkake shi. Haƙiƙa alkawarin Allah abin aiwatarwa ne, gashi ya ce zai aiko manzo, gashi shi ne. Wa yakhruna lil in kana wa'du rabb wa yakhruna lil adqani yabkun, su fada akan haɓoɓinsu suna kuka, suna kuka. Wa yaziduhum khushu'a, alqur'ani sai ya ƙara musu khushu'i, tawalu. To kun ga alqur'ani ba kawai yana zance da ƙwaƙwalwa ba ne, yana zance da zuciya. Shi yasa zuciya sai ta karye, sai ta karye, hali ya samu mutum. To kuma hali da ake magana wanda yake rabbani daga Allah shine irin wannan wanda Allah ya faɗa, kuka, ba ife iface ba, ba iface iface ba, da dukan goshi da sauransu, da birgima kamar ɗan bori. Wannan ba shine halin imani ba. Waɗanda aka ba su ilimi ga yadda Allah ya sifanta su, ana karanta musu alƙur'ani sai su faɗi suna masu sujada, suna tsarkake Allah, suna masu sujada, suna kuka, suna ƙara tawali'u ga Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ce ne ku kira Allah ko ku kirawo ar-Rahman. Wato yayin da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mushrikai suka ji shi yana ya Allah ya Rahman. To akwai wani mutumin Yamama da ake ce masa Rahman, suka ce yaya kuma yake kiran Rahmanul Yamama? Yana kiran wani, ya ce kuma mu yi tauhidi, gashi yana kiran Allah kuma yana kiran Rahmanul Yamama. Sai Allah ya ce ku kira Allah ko ku ce Ar-Rahman, kowanne kuka kirawo, ayyan ma tad'u, kowanne ma kuka kira, ko Allah din ko Ar-Rahman, wato duk kyakkyawa ne. Falahul asma'ul husna, to kyawawan sunaye mafiya kyau sun tabbata a gare shi. Wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana karatunka, wato karatunka a cikin sallah, ko kuma kada ka bayyana addu'arka. Wala tukhafid biha, kada ka asirce ta, ka yi ta a ɓoye, ka yi ta a ɓoye yanda zai zamanto ba a san sahabbanka ba za su amfana ba su ji abin da kake roƙa. Wabtaghi bayna zalika sabila, ka bi tafarki wanda yake tsakanin wannan, a tsakankanin wannan, ba kana ne wato ɗaukaka murya da ƙarfi ba, ba kuma kana ɓoyewa ba, ka ɗauki abin wanda yake tsakanin wannan da wancan. Wa qul alhamdulillah, kuma ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji. Alladhi lam yattakhidh walada, dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda bai riki wani ɗa ba. Wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, kuma abokin tarayya bai kasance a gare shi ba a cikin mulkinsa. Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm, kuma majibinci da zai taimake shi saboda kaskanci bai kasance a gare shi ba. Allah ba shi da waliyi wanda zai taimake shi wai dan saboda kaskanci, amma yana Allah yana da waliyi wanda shi yake taimakon wanda ya jibinta din. Ba shi Allah yake neman wani wanda zai taimake shi ba, sai dai wanda zai jibinci Allah domin shi Allah ya jibince shi. Wa kabbirhu takbira, kuma ka girmama shi girmamawa, wato ka girmama shi da girmamawa cikakkiya wadda za ta tsarkake shi ga barin riƙan ɗa ko ga barin riƙan abokin tarayya ko kuma ga barin ƙasƙanci da kuma dukkan abin da bai dace da shi ba. To abin da kuma ya biyo baya akan wannan godiyar shine dalili, ishara ga cewa shi Allah shi shi kaɗai shine wanda ya cancanci godiya. Shi yasa aka ce wa qul alhamdulillah, shine kaɗai ya cancanci godiya saboda kamalar zatinsa da kaɗaituwarsa a cikin sifofinsa da kuma ayyukansa waɗanda suke dukkaninsu abin yabo. Don haka Allah shine wanda yake abin yabo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Amin. Amin.